Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Ke. Na marubuciya Amna El Yakubu, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yadda take rusa uban kuka ta kama hannun Umma da Yaya Salisu ne yasa da yawa daga cikin jama'ar asibitin hankalinsu ya yo kanta. Umma ta ce, "Sai shegen kwaroroto kike wa mutane. Ba za ki yi shiru ki yi addu'a ba, kukan naki ne zai dawo miki da idanun naki?" Salisu ya ce, "Haba Umma, ki yi haƙuri don Allah." Najima da Nura ma suka fara bata baki. Suna yankar kati kai tsaye suka tura su wajen ganin likita. Kamar yadda ta yi wa iyayen nata bayani, shi ma haka ta yi mishi. Daga nan ya tura su wajen wani dakta ɗin ya fara duba idon nata. 8 saura Sef ya ƙaraso shi da Malam. Ta waya suka kira su Abba, sannan suka faɗa musu daidai inda suke, suka ƙarasa. Gaba ɗayansu a zaune suke akan kujerun da ke wajen. Kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Salisu tunani yake akan ko wane ne wannan yaron, sai inda ƙarfin shi ya ƙare a kansa. Saboda ba zai taɓa yi wa ƙanwarsu ƙwaya ɗaya tal a duniya haka ba su zuba mishi ido su ƙyale shi. Wayarsa ya ɗauko daga aljihun gaban rigarsa ya kira Sultan. Yana ɗauka ya ce, "Sultan, akwai damuwa fa." Shi ma daga ɓangarensa ya ce, "Wace irin damuwa kuma, ana zaune lafiya?" Ya ce, "Wallahi wani yaro ne ya watsa wa Baby Shelters a ido. Yanzu haka maganar da nake maka ta ce ba ta ganin komai. Duhu kawai take gani. Muna asibitin Malam Aminu, ga su Malam ma duk sun zo." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kuma ya dawo ya ce, "Bantan uba, ka ce akwai yaƙi. Gobe zan biyo mota na taho gida." Salisu ya ce, "A'a, kakkai gaggawa zuwa, ka bari mu ga ya za ta kasance tukunna. Yanzu dai akwai likitan da yake duba idon nata, ba su fito ba dai har yanzu." "Yaya Salisu, a lalata a kanwar mai ido ka ce in zauna? Baby fa? Bebin mu Yaya Salisu, me wannan yarinyar za ta yi da za a yi mata wannan abin? Na san halin Baby yaya, ba za ta yi wani mummunan laifin da za a yi mata haka ba. Yarinyar da magana ma bata dame ta ba. Yaya Salisu, sai kun ganni kawai." Yana gama magana ya kashe wayar shi. Malam ya dubi Salisu ya ce, "Kun yi sallah ne?" Abba ya ce, "Ai malam, gaba ɗayan mu ma babu wanda ya yi sallah daga magariba har isha'i." Malam ya dafe kansa ya ce, "Kash, to ku je ku yi sallah, ni sai na zauna." Haka aka yi kuwa, gaba ɗayan suka tafi, shi kuma ya zauna da carbi a hannun shi yana ja. Tare da zuba ɗakin da aka shiga da Nawal ido yana tunani. Bayan sun dawo daga sallah ma sai da suka daɗe a zaune sannan likitan ya fito. Gaba ɗayan suka nufe shi, jikin kowa ya yi sanyi saboda ganin fuskar likitan babu wani annuri. Malam ne ya ce, "Likita, ya ake ciki dangane da jikata?" Ajiyar zuciya ya sauke, "Gaskiya baba, akwai matsala. Idanunta sun riga da sun samu matsala. I am sorry, ba za ta sake gani ba saboda chemical ɗin da aka yi amfani da shi wajen zuba a idanuwan nata yana da ƙarfi sosai. Ya taɓa ruwan idanuwanta sosai. Inda Allah ya rufe asiri ma akwai sauran ruwa a cikin idanuwan nata. Amma da babu ruwan gaba ɗaya, to gaskiya sai dai mu yi ƙoƙari mu cire ƙwayar idon saboda kada ta faɗa ciki." Cikin kuka ta ce, "Inna lillahi, yanzu likita shikenan ‘yar uwata ta rasa idanuwanta, shikenan ba za ta sake gani ba, ta daina ganin mu kenan?" Cewar Najima. Malam ma ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai da ya maimaita hakan sau uku sannan ya ce, "Yanzu likita, babu wani ƙoƙari da za ku iya yi akan idanuwan nata?" "Akwai abin da za a iya yi a kai, idan an yi mata aiki da yiwuwar idanuwan nata su dawo. Ya danganta da irin ciwon mutum. Ciwo ciwo ne, wani a yanayin aikinsa ₦1 miliyan. Amma wannan ina da tabbacin za a iya yi mata a ₦1,160,000." Cikin faɗuwar gaba Abba ya ce, "Miliyan 1 likita? Yaro, ina za mu samu wannan kuɗin? Ku taimaka ku yi mata wannan aikin likita. A hankali sai na dinga biyan ku, wallahi tallahi ko zan saida kadara ta gaba ɗaya, kuɗin ba za su kai haka ba." "Baba, ba laifina ba ne. Inda ina da damar yi mata aiki babu ko sisi, wallahi zan yi mata. Ni ma ma'aikaci ne kamar kowa, sannan ba aiki ne da mutum ɗaya zai gudanar da shi ba. Kuma wannan shine gaskiyar maganar da na faɗa muku. Ko ina kuka je hakan take in dai aiki kuke so mai kyau. Amma idan ba ku yarda ba, za ku iya tuntuɓar babban asibitin ido Na ƙasa da ke Kaduna. In ya so sai a yi mata aikin a can. Malam ne ya ce, yaro, mun ji zancenka, baƙi muka yi ba. Maganar a nan guda ɗaya ce, ina za a samu wannan kuɗin? Ta yaya za mu same su, ta wace hanya? Ya ce, ku yi addu'a baba, sannan kuma ku nema, Allah yana tare da ku. Daga haka ya gaba ya shiga wani ɗakin. Umma ta ce, Alhaji, ina ganin kawai mu bar asibitin nan mu koma gida, haka ta takaddarar take. Salisu ya ce, Umma, wace irin magana ce wannan? Mu je mu nemo yaron da ya yi mata hakan, ya zo ya biya kuɗin, ko kuma hukuma ta yi mana maganin shi. Girgiza kai malam ya yi, duk ba wannan ba, don Allah ku yi shiru mu nema wa kanmu mafita. Idanun Najima jajir ta shige ɗakin da aka kwantar da Nawal. Umma ma bayanta ta biyu, duk suka shiga ɗakin, kowa ya nemi waje ya zauna. Duk suka yi shiru. Tana kwance amma hawaye ne yake tsiyaya daga idanuwanta. Malam ya dube ta ya ce, ‘yata Nawal, ki faɗa mana menene yake faruwa, ya aka yi haka ta faru? Shiru ta yi babu amsa, kawai hawayen bakin ciki ne yake zubo mata. Umma da idanuwanta suka yi jajir saboda kuka ta ce, ku rabu da ita malam. Ka bar da ta zubar da hawayen tunda dama an ce sun ƙare. Idan ta zubar da su gaba ɗaya ai shi kenan. Tana gama faɗa hawaye ya shatato daga idanuwanta. Malam ya ce, a'a, kukanta ko rashin kukanta ai babu abin da zai sauya ƙaddarar Ubangiji. Ya ƙara duban Nawal ɗin ya ce, faɗa mana abin da yake faruwa. Hannuwanta guda biyu ta sa ta share idanuwanta sannan ta ce, duk ranar da zan tafi makaranta sai sun mun magana. Ban taɓa kula su ba. Wata rana har munafuka suke ce min, wai ni ina ganin su ba sa gani na. Ban taɓa tanka musu ba. Shi ne jiya wani daga cikinsu mai suna Anwar ya zo ya sha gabana ya sa hannu zai yaye min niƙab ɗina. Ni kuma zuciya ta ɗebe ni na mare shi. Bai mun komai ba a lokacin, sai yau suka tare ni za su watsa min acid. Allah bai ba su dama ba, shine suka riƙe ni suka fesa min shelters. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Malam ya ce, subhanallahi. Nawal ta ce, na'am. Wai shi wannan niƙab ɗin wajibi ne ko sunna? In ce dai babu ko ɗaya ko? To daga yau ne miki katangar ƙarfe tsakaninki da shi. Ki bar fuskarki a buɗe kowa ya gani. Duk wanda ba zai ce masha Allahu ba ya miki wata maganar, ki ce li'ilafi Quraishi. Ina ce dai shi kenan zance ya wuce ko? Haba Nawal, ina tarbiyyar ki take, me ya kai ki marin namiji? Nawal, inda wani ne fa kai tsaye fyaɗe zai yi miki. Kin ga shikenan ya rusa miki rayuwa. Ya yi miki taban da har jikokinki sai sun samu labari. Me yasa tun farko baki sanar da ni suna bibiyar ki ba? Kin ga da hakan bata faru ba da na hana ki bin hanyar kwata-kwata. A wani gida yake ko baki san gidansu ba? Ban san gidansu ba malam, ni dai na san ko da yaushe a wannan wajen suke zama. A nan nake ganin su kullum. Cikin huci ya ce, amma wallahi wannan yaron da ya zuba miki acid ɗin nan, wallahi sai na je har gidan na zuba wa uwarsa da ta haife shi, cewar Salisu. Malam ya ce, a'a Salisu, ba a mai da sharri da sharri. Ya mai da duban shi ga Abba, yanzu ya za a yi? Ya za mu yi a samu kuɗin a yi mata aikin? Abba ya ce, malam, ba inda za a samu wannan kuɗin. Ko 50,000 ba za a samu a wajena ba, bare zunzurutun kuɗi har ₦1,160,000. Sai dai a sai da gonakina a haɗa da gidan da muke ciki. Abba, dan Allah kar ka sai da gidanka a kaina, na san haka Allah ya so ya gani, shi yasa ya maida ni hakan. Abba, idan ka sai da gidanka ina za mu koma? Mu tafi gida kawai Abba, Allah ya saka min, na bar shi da Ubangiji, na san zai yi mana hisabi. Sai ya ce, ke komai da an taɓa ki sai ki ce haƙuri haƙuri, shi ma wannan ɗin a nufin ki haƙuri za a yi? Nura ya ce, faɗa mata dai, idan ke kin haƙura, mu a matsayinmu na makusantanki ba za mu haƙura ba yayi baby. Ya kalli Abba ya ce, Abba, kawai a siyar da gidan, ba za mu juri ganin ta ita ba ta ganin mu ba. Najima ta ce, gaskiya kan Abba, kawai a siyar ɗin, mutum dubu nawa ne suke zaune a gidan haya? Malam ya girgiza kansa yana mamakin yaran yadda suke ƙaunar junansu haka. Ya ce, dare ya yi, ya kamata mu tafi gida sai mu san wace shawara za mu yanke. Ke Najima ki zauna tare da ita. Su Nura sai su dawo su kawo muku abinci. Mu za mu tafi. Za mu bincika mu ji gidan su yaron kafin gobe kuma mu ɗauki mataki. Ta ce to malam, Allah ya kiyaye hanya. Umma, ki gaida mama. Umma ta ce, to Najima. Ta kalli ‘yar tata duk da ita ba ta ganin ta, ta yi musu sai da safe suka tafi gida. Suna hanya Sultan ya kira Salisu. Ya Salisu, ya kuka yi da likitan? Wallahi ya ce idanuwan nata sun riga da sun samu matsala. Za a ba su 1,160,000 su yi mata aiki.
Tabɗijan, akwai damuwa kenan. Wannan kowaye ya tada mana kafar baya, ina ma zan ga yaron nan. To wallahi dai ita ma kanta ta ce kawai ganinsa take a hanyarta ta zuwa makaranta. Bata san gidansu ba. Ya san dai sunan, ta dai san sunan shi Anwar. Anwar, yi haka ta ce. Anya kuwa ba Anwar ɗin da na sani ba ne? Ito, maybe ka san shi ɗin, tunda duk mutanen ku ne. Murmushi Sultan ya ka bari kawai ya Salisu, sai na zo gobe insha Allahu. Ka gaida min ummata, ka kwantar mata da hankalinta kafin ni ma na zo na ɗora. Dan na san dole ta damu an taɓa mata autarta. Salisu ya ce to ƙanina, Allah ya ka lafiya. A wannan daren malam bai rintsa ba, yana zaune a kan sallah yana addu'a akan Allah ya kawo musu mafita. Allah ya dube su ya kawo musu ɗauki. Umma kuwa tana nan zaune ita ma da carbi a hannunta. Tana ja tana kuma tunanin rayuwar ‘yarta ƙwalli ɗaya a duniya, wadda za ta kasance makauniya. Domin kuwa idan ta ce za su samu wannan kuɗin, hakika ta yaudari kanta. A yayin da Abba ya kasa zaune ya kasa tsaye yana ta zagayawa a cikin ɗakinsa. Yana tunanin inda zai samu waɗannan kuɗin ya tallafi rayuwar ‘yarsa mafi soyuwa a gare shi. Haka ya tunani ya gama bai samu mafita ba. Daga ƙarshe shi ma alwala ya ɗauro ya zo ya fara sallah. Wace ce Nawal? Ita ce ‘ya ɗaya mace tilo a wajen ummanta Safiya. Abbanta Alhaji Muhammad Lawan yana da mata biyu, Safiya ce babba, ‘ya'yanta uku. Salisu ne babba, sai na biyu Sultan, sai kuma ‘yar autarta Nawal. Sai kuma Mariya, suna kiranta da Mama Mariya, tana da ‘ya mace babba. Sa'ar Sultan ce, suna kiranta da Anti Maryam, tana aure a Zamfara State. Sai kuma Najima wadda take sa'ar Nawal ce. Ta ba wa Nawal wata 2, sai Nura da kuma Sef, sai Mus'ab ɗan ƙaramin yaro. Rayuwar gidan tana tafiya ne cikin kwanciyar hankali, hakan kuma ya samo asali ne daga wajen Umma. Ba ta da faɗa kwata-kwata, ba ta san tashin hankali ba. Mace ce mai matuƙar haƙuri. Yayin da Mama Mariya take jan magana, abu kaɗan za a yi amma ta dinga magana a kansa. Gaba ɗayansu 'yan Kano ne, suna zaune a Rijiyar Zaki. Abba ne yake tare da mahaifinsa a unguwa ɗaya wanda aka sani da Malam. Shi ne limamin unguwarsu. Babban malami ne sosai, masani ne akan abubuwa da yawa. Sosai yake shiri da Nawal. Fari ne tas shi ma Abban sai ya ɗauko farinsa. Cikin ikon Allah kuma gaba ɗayansu yaran Abba babu baƙi. Kowa kamar sa daban amma farare ne gaba ɗayansu. Yayin da Nawal ta kamar ummanta, babu abin da ta bari na Umma. Kawai baƙin Umma ne bata yi ba, saboda Umma baƙa ce. Tana da doguwar fuska, ƙirarta a cike take baƙa siɗik, tana da hanci madaidaici. Kasancewar Umma maza ta fara haifa, sai ya kasance tana son ‘ya mace. Sai kuwa Allah ya bata su kuma Salisu da Sultan tunda aka haife ta suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. Kowa so yake sa ta farin ciki a cikinsu. Su ne suka saka mata suna Baby. Daga nan kuma kowa ya daina cewa Nawal, yake kiranta da Baby har 'yan unguwa. Ƙannenta kuma Nura da Saif da Mus'ab suke kiranta da Yaya Baby. Su kuma 'yan ɗakin Mamariya suna son ta, musamman Najima, sun shaƙu sosai. Ba su yi halin uwarsu ba. Nura da Saif kuwa da yake suna da tsawo sai ya kasance sun fi Nawal girma. Idan ka gansu sai ka ɗauka su ne gaba da Najima da Nawal ɗin. Nawal tana da matuƙar haƙuri, don wani lokacin har mamaki take ba ummanta. Sau tari za a yi mata abu wanda za ka yi tunanin za ta rama, amma tana buɗar baki sai dai ta ce ta yafe maka. Shiru-shiru ce, babu ruwanta, sai dai in ka kai ta maƙura ba ta iya fushi ba. Daga ita har Najima shekarunsu 19, amma Allah ya mata sura mai kyau da ɗaukar hankali. A gida ma Umma ba ta barinta ta zauna da ƙananan kaya, saboda Allah ya mata baiwa, ga kyau ga diri. Amma ita a gare ta ba haka ta so ba, don tana matuƙar son ƙananan kaya. Tana son saka su ko da yaushe, shi yasa take dabara ta saka ƙananan kaya sai ta ɗora bakar abaya a kai, ta tafi makaranta. Haka kawai take son shigar ƙananun kaya. Mahaifinsa Alhaji Muhammad ma'aikacin gwamnati ne, amma ya daɗe da ritaya. Kawai yanzu yana karɓar kuɗin fansho ne wanda kuɗin ƙalilan ne. Na gidan ma bai wadace su ba. Salisu ba shi da aure, yana ɗan neman kuɗi ne a kasuwa kawai. Sai kuma Sultan yana wajen ubangidansa a Legas yana koyon harkar canji. Ba shi da mutunci. Tun Baby tana ƙarama baya bari a taɓa ta ya ƙyale, yana harka da samari masu ji da kansu. Kuma su ma sun san shi saboda ba shi da kirki. Dukan sun yi karatu sai dai babu aikin yi. Anti Maryam kuwa daga Kandi aka yi mata aure. Najima da Nawal suna Kandi su ma suka zana JAMB, kowa ya ci a jikinsu.
Gashi baba ba shi da ƙarfin da zai ɗauki nauyinsu su biyu. Don haka ya ce kowa ya haƙura a cikinsu. Mama Mariya ta hau masifa tana cewa 'yan ɗakinta ne baya so su yi karatu. In ba haka ba ya ba wa Najima mana, tunda 'yan ɗakin Safiya sun yi karatu har su biyu. Haka ya shiru ya rabu da ita, amma shi kansa a cikin ransa ya fi son Nawal ta tafi. Haka kawai Allah ya ɗora masa son yarinya a cikin ransa. Sai dai daga baya ma da abin ya fara zama tashin hankali, kawai sai Najima ta ce ita ta haƙura. Ta ci girma, ta bar wa ƙanwarta. Kawai Abba ya tura Nawal ɗin. Wannan ne silarta ta zuwa makaranta, wadda a can ta haɗu da ƙawarta Nasirin. Tana da hankali sosai da sanin ya kamata. Lokaci-lokaci suna zuwa ziyartar juna. To wannan shine labarin Nawal. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.